Fasiki ne kashi na 9. Ko da iyayen shi suka samu labarin an tafi da shi Yola, hankalinsu ya tashi ba ma kamar Momi, kuka take iya ƙarfinta. Haba Alhaji, me yaron nan ya maka da ka cire hannunka a kan shi? Kana kallo suna shirin salwantar maka da rayuwar ɗa guda ɗaya, magajin da Allah ya baka. Me yasa kai shiru? Ta faɗi cikin matsanancin kuka. Sosai maganar ta shige shi don san da yake wa Majid shi kan shi bai san adadinsa ba. Ki kwantar da hankalinki, zan je Yola gobe, zan nemi ganawa da mahaifin yarinyar su yi masa sassauci. Inda wata diyya kuma da suke buƙata duk zan yi, amma ba zan yi amfani da kuɗi ko ƙarfi ba wajen tseratar da Majid daga hukunci ba, saboda ya cutar da su da yawa, cewar Daddy cikin sigar rarrashi. To Allah ya sa su yi masa afuwar, amma wallahi ina jin tsoron hukuncin, cewar Momi cikin kuka. Sun jima yana rarrashinta, sannan ta yi shiru. Bayyana irin farin cikin Zara da maminta da suka yi lokacin da Maina ya bata damar shiga gidan shi abu ne da ba zai misaltu ba. Haka ita ma Jidda ta ji daɗin hakan, ko ba komai za ta samu natsuwa. Ranar da Zara ta isa gidan nasu kuwa, guri guda suka kwana da Mami. Koya ta motsa, Mami sannu take yi mata. Sosai tausayin iyayen nata ya cika zuciyarta fal, don ta fi kowa sanin son da suke mata. Mamin yara, ki sa Diamond ta shirya ku je antenatal a duba lafiyarsu, tunda kin ga yadda ta yi ta fama da rashin lafiya, cewar Maina lokacin da Zara ta je gaishe da su. Fashewa Zara ta yi da kuka. Ta kama kafafunsa tana faɗin, "Ka gafarce ni Daddy, na tuba." Hannu ya sa ya ɗago ta ya rungume ta a karon farko tun faruwar lamarin. "Kar ki yi kuka my diamond, ƙaddarar mu ce ta zo a haka, kuma na miki alƙawarin hukunta ko ma waye wanda ya yi miki hakan. Ina so ki cire damuwarki a ranki don Allah." Ya ƙarasa maganar hawaye na biyo idon shi. Shiru Zara ta yi, wata natsuwa na sake shigarta. Tabbas babanta masoyinta ne. Kamar yadda mahaifin Majid ya yi wa Momi alƙawarin, hakan ce ta faru. Ya iso Yola lafiya inda bai sha wahala ba wajen ganin Majid. Sosai Majid ya ji daɗin ganin mahaifin nasa. Bayan sun gaisa ne Daddy ya ce, "Matarka jiya jin abin da ya faru ta yi, ya sa ta je gidansu ta yaji. So ban bi ta kanta ba tukunna, ina so ne yanzu in gana da mahaifin yarinyar nan mu ji in akwai wata maslaha." "Daddy, bana so a tursasa su ko a yi musu magiya, na fi so ko za su yafe min su yi hakan don rajin kansu ba don an tursasa su ba," cewar Majid cikin rashin walwala. "To bari in je ofis ɗinsu su haɗa ni da shi," cewar Daddy gami da miƙewa ya nufi ofis ɗin. Shigar shi ta yi daidai da shigowar Maina, aiko idanunsu ya sarƙe a na juna. "Alhaji Hassan," cewar Maina. "Maina namu," cewar Daddy cike da fara'a. Suka rungumi juna, kowa na mamakin ganin kowa. Gefe suka koma, nan fa hirar ta tsinke. Kusan zan iya cewa sun mance da abin da ya kai su gurin. Maina da Daddy dai kusan aminan juna ne, wani ɓangaren ma Daddy uban gida yake ga Maina, don sosai ya taimaka masa da dukiyarsa lokacin da shi bai kai haka ba shekarun baya, lokacin da dukansu aiki ya haɗa su a Lagos. Bayan barowarsu can ɗin ne ya zamana zumunci sai dai a waya, kowa na waƙar zai ziyarci ɗan uwansa, amma yanayin aiki ya hana hakan. Wannan kenan. Bayan sun ɗan yi shiru ne Maina ya ce, "Me kuma ya kawo ka Yola baka faɗa min ba na je na ɗauko ka a airport?" Damuwa ce ta bayyana a fuskar Daddy, sannan ya ce, "Ɗanka ne Majid wallahi ya je ɗauko min magana, ya ɗauko wa kansa. Ya je Abuja ya yi wa wata yarinya fyaɗe, yanzu haka har da ciki take da shi. To iyayen yarinyar na zo in samu in ga ko Allah zai sa a sasanta." Tun da ya fara maganar Maina bai ce komai ba har ya gama, sannan ya ɗago ya dube shi ya ce, "Alhaji, ita yarinyar da ya yi wa fyaɗen ita ma ‘yarka ce, domin autar ‘yata ce Zara." A razana Daddy ya ɗago ya dube shi ya ce bakinsa na haɗewa, "Nufin ka dama Zara ce ya yi wa hakan? Aiko ya zama wajibi a hukunta shi. Wallahi in dai ni na haifi Zara, wannan magana ta mutu har abada. Ya je kawai ya yi ta istighfari, yanzu ma zan janye case ɗin, mu je gida. Maina, yarinyar fa tana da haƙƙi a cikin yafe masa ko akasin hakan. Baka ganin a fara ji daga bakinta?" cewar Daddy cikin damuwa.
Mu muka haife su, ba su suka haife mu ba, cewar Maina yana kaiwa nan ya isa gaban shugaban gurin. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci aka rufe case ɗin, aka fito da Majid, wanda jin an sallame shi ya sa ya cika da mamaki. Bayanin komai aka masa, har ransa bai so hakan ba, so yayi ita a barta ta yafe masa da kanta, amma shi bai so hakan ba. Duk yadda suka so su sa shi ya shiga gidan na Maina, kasawa yayi, sabida yana jin kunyar idon mahaifiyarta, don ya san ko kowa zai yafe banda ita. Lokacin da Mami ta ga Daddy, ta yi mamakin ganinsa, gaisawar girma da mutunci ta yi masa sabida ta san waye shi a gurin mijinta. Bayanin komai Maina ya masa, har zuciyarta bata so yafiyar ba, amma ba ta da ja. "Ina neman alfarma a gurin ku, wannan abu na gida ne kuma barna dai ta riga da ta afku. In har muna so wannan yafiya ta tabbata ta har abada, to in har Zara ta haihu, a taimaka a bawa Majid aurenta dan Allah, saɓanin gujewa gori da tashin hankali a wani gidan." Kusan Mami ta fi kowa farin ciki da hukuncin, don ita ma tsoronta waye zai zo aurenta bayan ya san har da shege ta yi. Murmushi Maina idan har zuciyar shi shawarar ta masa, ya ce, "Alhaji, duka 'ya'yanka ne kuma ƙarƙashin ikonka suke, don haka wallahi komai kaga ya dace ka zartar, za mu bi." Daddy ya ji daɗin karamcin da suka nuna masa, don haka sawa ya yi aka kira mishi Zara. Cike da girmamawa ta je ta duƙa ta gaishe shi, inda ya amsa cike da tausayinta. "Ni ne mahaifin yaron da ya keta mutuncin ki Zara, ki gafarce shi don Allah, ina neman afuwar ki bisa laifin da ya miki." Yana kaiwa nan ya duƙa akan gwiwoyinsa ya haɗa hannayensa a guri ɗaya. Da sauri jikinta har rawa yake ta miƙe tsaye tana kaɗa kai, ta bar gurin da gudu tana kuka, ta shige ɗakinta ta rufe kanta. Watakan a dake ka a hana ka kuka. "Kar ku damu Alhaji, komai ya wuce, za mu rarrashe ta," cewar Mami. Daddy jiki a sanyaye ya koma ya zauna. Maina ne ya dube shi ya ce, "Alhaji, na ce ma komai ya wuce. Yara dai namu ne kuma muke da iko da su, kuma ba mu haifi 'ya'yan da suka fi ƙarfinmu ba da yardar Allah. So ka cire damuwa." "To Maina, Allah ya sa alkhairi muka haɗa," cewar Daddy yana murmushi. "Amin ya Allah," suka amsa. Daddy ya bar gidan zuwa hotel shi da Majid. Bayan sun nutsa ne Daddy ya dubi Majid ya ce, "Majid, ni da mahaifin yarinyar nan mun yanke hukuncin haɗa ku aure bayan ta haihu." A razane ya ɗago kanshi ya dubi Daddyn ya ce bakinsa na rawa, "Dad, kuma ta amince za ta aure ni ɗin?" "No, ba ta amince ba, kai ma kuma ba amincewarka muke nema ba, umarni ne." Hawaye ne ke bin idanunsa ya ce, "Dad, ai aurenta a gare ni rahama ce da kuma samun damar gyara kuskure na. Zan rayu cikin baƙin ciki in aka ce bata yafe man ba." Daddy ya ji daɗin kalaman na Majid. Rungumo shi yayi a jikin shi ya ce yana ɗan dukan bayansa, "Majid, ina so ka zama jarumi domin yaƙi ne zaka fara na soyayya, ka zama lover boy. Majid, free your mind. Ka sa a ranka kai ba mai laifi ba ne. Da haka ne zuciyarka za ta buga wasan da ya dace, my son. I wish you all the best," cewar Daddy yana dariya. Majid cusa kan shi yayi a jikin Daddyn nasa yana dariyar da ke nuna alamun ya ji kunya. "Mami, na yi mamakin jin wai ke ma kin amince da batun aure na da wancan la'anannen Allah, haba." Bige mata bakin da Mami ta yi ne ya sa ta yi shiru. "Ki dinga gyara kalamanki, nan da watanni 6 mijinki ne shi ɗin. Kuma na san kin san bana zagin mahaifinku, bare ki ce a guna kika gani," cewar Mami cikin faɗa. "Are you serious, Mami?" cewar Zara cike da mamaki. Hawaye ne ya zubo wa Mamin ta ce, "Zara, in bai aure ki ba, wa kike so ya aure ki? Ya ɓata ki, ya yi tarnishing image ɗinki, ya shafa black color a background ɗinki. Zara, ribar ki shine komai da ya yi miki back to sender. Kin ga za ki rayu as a queen a gidanki, za ki samu darajar da ta dace da ke diamond. Abinda za ki haifa yana da ‘yanci a gidan ubansa. Don Allah Zara, kar ki watsa min ƙasa a ido." "Duk wannan bayanin naki Mami zai yi aiki ne in zuciyata tana da ra'ayin aure ko?" cewar Zara.
Zara, aure ai dole ne ko da ba ki da ra'ayinsa, cewar Mami. Wallahi Mami, ba zan taɓa son shi ba, kuma duk wata biyayya ta aure wallahi ba zan masa ba. No matter what, Mami. Tana kaiwa nan ta ruga da gudu a ɗakinta tana kuka. Mami bata damu da kalaman na Zara ba, shi yasa ta miƙe ta bar gurin. Haba Daddy, dan Allah taya na shigar da case kawai sai in ji wai ka janye case ɗin, kuma na zo jin ba'asi ka faɗa min wai Zara shi za ta aura. Haba Daddy, Diamond ba ta yi lalacewar da za a haɗa ta da shi ba, saboda kowa ya san shi ɗin fasiki ne. Look Hamid, mu ne muka haife ku, ba ku kuka haife mu ba. Secondly, mafitar mu muka nema kuma mun samu, kuma whatever he is before now, he is your in-law. Ka kiyaye hakan, cewar Maina cikin yanayin da ke nuna no play. Hamid bai sake cewa komai ba, ya yi masa sallama ya bar gurin, ransa na masa zafi, don ita ma Mami da ya je gunta tana goyon bayan auren ne. Kamal, ta ya zan iya fuskantar ta? Wallahi ni tsoronta nake. Wallahi ni tsoro take bani, ka ajiye batun wasa, cewar Majid cikin yanayin damuwa. Majid, wallahi ni ne kai, ba zan baro Yola ba sai na fara kai kaina a gare ta, amma ka tashi ka wani biyo Daddy. Ai ba a haka, tabarmar kunya kawai zaka naɗe da hauka mutumi na, cewar Kamal yana dariya. Ya zama Majid yayi sannan ya ce, matsalar Kamal ba a gurinmu ɗaya ba. Love distance akwai wahala, ta ya zan fara? Well, haka ne maganarka, so amma abu na farko da zamu yi shine mu je Yola mu fara bada haƙuri, ma'ana mu kai kanmu. Bayan mun je sai kuma mu zo mu nemi transfer from KD to Yola, shikenan mun zama Fulani mu ma. Kaga in muka samu muka ɗauko ta sai mu sake dawowa nan, cewar Kamal yana dariya. Are you serious, Kamal? Zaka bi ni Yola? Cewar Majid cikin tsananin mamaki. Of course abokina, yaƙin kanawa ne, so we are together in this insha Allah, Kamal ya bashi amsa. Rungume shi Majid yayi yana masa godiya.